الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله, القائل وقوله الحق, والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو kwalaye a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, wato warkarwa dangane da sanar da mutane haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan shine majalisi na 52. A satin da ya wuce mun shiga alfaslin rabi'u wal 20, shine sifatul anbiya, sifar annabawa. Malam yake cewa wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda kuka yi imani, la takunu kal ladina azaw Musa, kakku kasance kamar da Annabi Musa, fa barra'a wa kana inda Allah wajiha. Annabi Musa ya kasance babba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Musa shine annabi mafi girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya 36. Saboda haka ya zamanto da'awarsa tana kamanceceniya da da'awar manzon Allah ta fuskoki da dama, sai wasu fuskoki. Yana daga cikin annabawan da Allah yake ba annabi labarin su ba dan komai ba shi wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati, Allah ya ce fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabi'in. Kaga gwamnatin da ta haɗa Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, ka kusan cewa ta tara matsiyata kuwa. To shi yasa sai Allah ya kawo labarin Annabi Musa ya magana da manzon Allah, ko ya kawo ya magana da annabi ya bashi labarin Annabi Musa dan alallashe shi cewa in yana kallon yana fuskantar matsala to ya haƙuri. Wannan yasa ko da suka haɗu da shi a Mi'raji da ya karɓo sallah 50, Annabi Musa ne ya fara bashi shawara cewa na riga ka yin da'awa a ƙasa, na jarrabi mutane, al'ummarka ba za ta iya ba, ka koma a rage. Annabi Musa ya dinga komawa ana ragewa, tun sallah tana guda 50 sai da aka zabgi 45. A biyar ɗin ma har sai da Annabi Musa ya ce ya sake koma. Manzon Allah ya ce na ji na dawo, na dawo, na roƙa an rage, wallahi ina jin kunya in sake koma in ce ma Allah abin da yake 50 a zabgi 45, kuma in sake komawa in ce ainihin wato a rage. To shi yasa ake faɗan wata magana cewa wai ma garika Musa fi shiddati da'afihi. Annabi Musa lokacin da yake tsananin rauni aka sa shi a cikin akwati, a cikin tsumman zanin goyo aka ajiye shi bai nitse ba. Amma wa garika Fir'auna fi shiddati jabarutihi, sai ga kuma Fir'auna lokacin da yake cikin tsananin ƙarfinsa da nuna isa kuma ya tafi ruwa, Allah ya nitsar da shi. Da aka fasallim amraka lillahi, ka miƙa al'amarinka kawai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yadda ya ga dama haka yake tsara al'amuransa su ci gaba da ainihin wato tafiya. Saboda haka kisar Annabi Musa a cikin Ƙur'ani cike take a gurare daban-daban da siyaƙi mabambanta, musamman suratu Taha da suratul Qasasi zaka samu wannan cike yake da wannan. Shi yasa za mu ga cewa ko a kissa ta Hunaini, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rabo da wancan mutumin ya miƙe Zulkhuwaisir yake cewa i'dil ya Rasulullahi fa innaka lam ta'dil. Ya ce wa annabi ba kai adalci ba, kai adalci, ko ya ce wannan rabon ba dan Allah aka yi ba. Kun ga da annabi sallallahu alaihi wasallama ransa iɓaci, fuskarsa ta canza, da ya tashi zai yi magana sai ya ce Allah ka ji kan ɗan uwa na Annabi Musa. Ya ce an cutar da Annabi Musa da abin da ya fi wannan, amma fa sabara, sai Annabi Musa ya haƙuri. Shi yasa mutanensa zaka ji yana cewa limu tu'uzunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Ya za ku dinga cutar da ni bayan kun san cewa ni annabin Allah ne. To yana cikin jarrabawar da Annabi Musa ya samu cikin bambancin da'awarsa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Annabi Musa bai samu mataimaka ba.
Irin yadda manzon Allah ya samu mataimaka. Jarrabawar da ya samu, wa'ancan galibi ƙalu za su ce sami'ina, mun ji, amma wa asaina, mun saba. Su kuma sahabban manzon Allah sami'ina wa ata'ana ne. Saboda in kana so ka gane haka, kissa ɗaya kawai za ka ɗauka cikin Suratul Ma'ida, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo lokacin da aka ce su je shi shiga garin ainihin wato Baitul Maqdis, su je su yaƙi a wannan garin. Ka je irin kalaman da suka faɗa wa Annabi Musa wa'annan mutanen. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wannan labarin cikin Suratul Ma'ida cewa wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanansa, ya qaumi kuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, ij'ala fikum anbiya'a, lokacin da Allah ya dinga sa an yaba annabawa a cikin ku, wa ja'alakum mulukan, sannan ya sanya ku mulukan, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, a zamanin ku ya ba ku abin da bai ba raguwar talikai ba na duniya. To sai ya ce musu, ya qami dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ya ku mutane, ku shiga wancan garin mai tsarki wanda Allah ya wajabta cewa sai kun shiga. Wala tartaddu ala adbarikum, kar ku juya baya. Idan kuka juya baya, fatan qalibu khasirin, za ku juyo baya kuna masu hasara, kuna masu taɓewa. Da ya faɗa musu wannan, ƙalu, sai suka ce, ya Musa, ya kai Musa, inna fiha qauman jabbarina, garin nan fa da kace a je a shiga Allah ya wajabta, akwai wasu bako daga mutane kakkarfa. Wa inna lan nadkhulaha, wallahi ba za mu shiga garin nan ba faufau, hatta ya kharuju minha, sai in mutanen sun fita daga ciki. Fa in ya kharuju minha, in sun fita, to fa inna dakhiluna, za mu shiga. To in sun fita kun shiga, to me amfanin shiga? Eh, an ce ku je, ku jami'an tsaro ne, akwai wasu mutane, ku je ku kai musu farmaki. Kun ce wallahi ba za ku je ba in suna cikin garin, amma in sun fice sun bar garin za ku shigo. To me amfanin zuwa garin in sun fita? Haka fa suka ce ma Annabi Musa. To lokacin ne aka samu qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima, aka samu mutane biyu wanda suke jin tsoron Allah da Allah ya musu ni'ima, suka tashi suka ce, udkhulu alaihim albaba, ku shiga ta ƙofar da Allah ya ce a shiga. Wa idza dakhaltumuhu, in dai kuka shiga tunda Allah ne ya ce a shiga, fa innakum ghalibuna, to za ku samu rasara, saboda wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina, ga Allah za ku dogara in dai kuna da imani. Da aka faɗa haka fa, qalu, sai suka ce, ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, wallahi har abada ba za mu shiga ba matuƙar mutanen nan na cikin garin. Don haka da Annabi Musa ya matsa ya matsa sai an tafi, sai suka ce, fa zahab anta wa rabbuka faqatila, ku je da kai da Allah ku yaƙi. Eh, ba ka ce Allah zai taimaka ban an dogara gare shi? To da kai da Allah aje a yaƙin, inna huna qa'iduna, mu dai muna nan, Allah ba inda za mu. Ka duba fa ka gani fa. Eh, a ce wannan su ne mutanen da aka haɗa ka da su. Kaga ka ce Allah zai taimaka, sun ce to tunda dai Allah zai taimaka, to da kai da Allah aji a fafata. Eh, in an gama asanar da mu yadda aka yi, amma dai kaga nan inda ka gan mu ne nan, wala ba za mu motsa ba, ba inda za mu. Haka suka faɗa ba. To lokacin ne Annabi Musa ya ce, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bain qawmil fasiqin. Allah bani da iko yanzu akan kuwa sai kaina sai dan uwana Haruna. Kuma abin da ya faru fa kenan fa, ya bar su akan tauhidi, ya je miƙati, kafin ya dawo fa kawai Samiri ya zo ya dan maraki, an koma bautawa dan maraki. Shi yasa Annabi Musa da ya dawo, saboda hankalinsa ya tashi, ka bar mutane akan tauhidi, kafin ka je ka dawo kawai ka samu an zo an sassaka wani abu an koma ana bauta mai. Wannan tashin hankalin da bala'in ya sa ya ɗauki littafin Allah a Taura, wa alƙal alwaha, yi jifa da littafin Allah. To za ka samu rayuwa ce take cike da jarrabawa da gwagwarmaya, a gina nan wasu su rushe, a gina wasu su rushe, haka aka yi ta tafiya. Shi yasa Allah ya ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin Annabi Musa a Qur'ani dan ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kissarsa.
Al'aya qala annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yake cewa kana Musa rajulan, Annabi Musa ya kasance mutum ne hayyan mai jin kunya, sittiran mai sitirce jikinsa, ma yura min jasadihi shay'un, ba a ganin wani abu na jikinsa istihya'an saboda jin kunya. Ai kaga lokacin da ya bar garin Misra ya tafi Madiyana, abin da ya faru ai zaka iya fahimtar irin wannan gwagwarmayar da aka yi. Mutum ne fa ka taimaka mai. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha, ya shigo gari. Wasu malamai sun ce lokacin da ake kailula baccin rana ne, ba waje da fiha rajulaini yaktatilani, sai samu mutane guda biyu suna rigima isu isu. Allah ya ce hada min shi'atihi wa hada min aduhi, wannan yana ɓangaren shi, wannan yana cikin makiyin shi. Wanda yake ɓangaren su sai ya nemi cewa Annabi Musa ya kawo mai agaji. Garin fastagasa wallazi min shi'atihi ala allazi min aduhi fa wakadahu Musa. Da nan Musa ya mu wancan kulli faqada alaihi, sai ya mutu. Annan Musa yana ganin ya mutu sai ya ce qala hadha min amali shaytan, wannan aikin shaytan ne, innahu aduwwun mudillun mubin. Dama shi shaytan makiyi ne mai batar da mutum. Sai ya ce qala rabbi inni balamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Yace qala rabbi bima an'amta alayya, Allah saboda abin da kai na ni'ima gare ni, falan akuna bahiran lil mujrimin. Ka san ba yadda za in goyi bayan mutumin da yake mujrimi ne. Fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqab, sai aka waye gari annabi Musa yana cike da tsoro, yana taka tsantsan. Fa idan ladhi istansarahu bil amsi yastasriku, sai ga mutumin da ya taimaka ma jiya ya sake biyo hanya, wani ya sake tare shi yana ihu a kawo mai agaji. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce masa innaka lagawiyyun mubin, kai wani irin mutum ne batacce wanda baka da kan gado, baka san ya kamata ba, ka biyo hanya jiya ka samu matsala, garin kwatakka na zo na daki wani ya mutu, maimakon yau da ka tashi ka canza wata hanyar kakka biyo nan, kuma hanyar da ka biyo jiya ka samu matsala kuma ka sake biyo ta yau. Yana faɗa masa haka. Falamma arada, lokacin da Annabi Musa yi nufin an yabi bil ladhi huwa aduwwul lahuma, ya sake ɗaukan mataki akan wannan wanda yake makiyin su. Qala ya Musa, sai shi wanda aka zo taimaka sai ce a ya Musa, a turidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil amsi, wato so kake ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya ko? Shi fa mutumin nan fa saboda shi aka yi kisan fa, ya sake biyo hanya an tare shi, kuma ya ce Musa ya taimaka mai, kuma Annabi Musa ya taso kuma ya zo zai cece shi, kuma dama an yi kisa an rasa sanin waye ya kashe wani jiya, kuma ɗan ɓangaren Fir'auna aka kashe shi. Mutumin nan yanzu annabi Musa zai ba shi gudunmawa, ya ce to kuma yanzu wato Musa saboda baka da mutunci ka kashe wani jiya, yanzu ni ma so kake ka kashe ni. To shi kuma wannan yana tsaye yana ji, a okay, dama wanda ya mutu jiya Musa ne ya kashe shi. Kuma ya ci gaba da faɗawa Annabi Musa magana ta in turidu illa an takuna jabbaran fil ard, wallahi na lura dai kai dai kawai so kake ka zama dan kama karya a doron ƙasa. Wa ma turidu an takuna min al muslihin, wallahi baka so ka kasance daga cikin mutane masu gyara. Ku duba fa ku gani fa, na rantse da Allah duk sanda za ka yi wa mutane abu baka yi musu dan Allah ba, kana da aiki. Shi yasa Laraba ke wani karin magana cewa ittaqi sharra man ahsanta ilaihi, ka ji tsoron sharrin mutumin da kamar isa ne. Yanzu ku duba ku gani, to in ka samu jahilin dan shi'a sai ya ce maka shi dan shi'an Musa ne, shi dan shi'an Ibrahim ne, bai san wannan shine abin da dan shi'an Musa ya ba. Eh, to wannan abin da ya faru, shi wannan yana tsaye yana jin ana ba da labari an ce a'a to ai wani ma da ya mutu jiya aka rasa waye ya kashe shi, ashe dama Musa ne ya kashe shi. Shikenan yana koma sai ya ba da report shi wancan ya ce ai wanda ya mutu jiya aka rasa waye ya kashe shi, ai ba kowa ba ne, Musa ne. Wanda abin ya faru a gaban shi kuma saboda shi yau shi yake ba da labari. To shikenan sai aka zo aka zauna mitin, majalisa ta Fir'auna ta kira mitin na gaggawa, aka sanya shi ne Allah ya ce waja a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Ana gama mitin Sai ga wani mutum ya taho da gaggawa, ya ƙala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Yace wala yau an zauna a majalisa ta Fir'auna an yi mitin, an rattaba hannu cewa in an kama ka a kashe ka kawai. Fakhruj inni laka minan nasihi. Wala fitaka baggarin nan, ina maka nasiha. Shi Annabi Musa bai san an yi wannan mitin din ba fa, wani ne ya zara jiki ya taho da gudu. Yace wallahi yau an zauna a majalisa an yi mitin, kuma majalisar fa ta Fir'auna an rattaba hannu an zartawa da Annabi Musa hukuncin kisa kawai. Wanda aka ya ce wala fakhruj inni laka minan nasin, fita ka gudu ka bar garin nan, wallahi ni shine nasihar da zan maka. Shine Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yatarqabu, ya fita daga cikin ta yana mai taka tsantsan, qala rabbi najjini min alqawmi zalim. To duk wannan yana cikin matsaloli da Annabi Musa ya ci karo da su a harkar ainihin wato da'awa. To shine alhadis. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa anhu dangane da shi, sai ya ce fa wahaba li rabbi hukuman, Allah sai ya bani hukunci lokacin da ya ce fa farattu minkum lamma khiftukum, sai na gudu lokacin da na ji tsoro, da haka sai Allah subhanahu wata'ala ya bani ainihin wato hukunci. Wa qala fi wasfi jama'atin minhum, Allah ya faɗa cikin siffanta jama'a daga cikinsu cewa inni lakum rasulun amin, ni ɗan saƙo ne kuma amintacce. Wa qala, Allah ya faɗa cewa inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Kaga a siyaƙin ne lokacin da Allah ya ce walamma warada ma a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun. Ta wannan siyaƙin ne har aka zo inda Allah ya ba da shaida akan Annabi Musa cewa ɗaya daga cikin ƴan matan nan ta ce qalat ihdahuma ya abatista ajirhu, baba ka ɗauke shi aiki saboda inna khayra man ista'jarta al-qawiyul amin. Mafi alherin wanda ya kamata a ɗauki aiki a bashi shine alqawi, yana da ƙarfi sannan ya zama yana da amana. Wannan yanzu abin da aka rasa kenan. Na faɗa na ce kwanan nan mun biya wani guri, idan kana binni ka samu kuɗi ka ce an ce a koma gona, sai ka ce to bari ka tafi gona ka je ka yi noma, tun da noma tushen arziki ko. To shi kuma mutumin ƙauye yana nan, gwargwadon mutanen birnin da suka tafi can don su yi noma, gwargwadon wawayen da ke hannun shi. Eh, sai ka ji ana tambaya wai wawan ka nawa? Eh, wawan ka nawa? Da ma'anan mutanen birni nawa ne suka shigo ƙauye da kuɗi don su yi noma suka ba shi amana? Shine ma'anan wawan ka nawa. Haka ake. Shi sa wani ya ce wallahi bambanci tsakanin wasu daga cikin mutanen ƙauye da ake ba su irin wannan amana da 'yan siyasan da ake zagi kai, bambanci su shine zaɓe. Shine zaɓe kawai. Eh, ka gani? Wanda haka muna jan hankalin mutane, ana ta tada ƙura, wasu na cin alwashi Allah ya kai mu shekara ta 2000 da kaza, Allah ya kai mu. Wai wasu na ganin wai da halin nan da ake ciki. Na rantsi da Allah bari ka gani zaɓe ya zo. Mutanen da tankan mai za ta faɗi su je ɗiba, sun san cewa mutuwa ake yi, kuma sai sun je. Wannan fa sun san in an je mutuwa za a yi, ba tabbas a samu, amma sai sun je. Bari zaɓen ya zo ka gani a fito da kuɗi. Wallahi za ka sha mamaki yadda kake ganin mutane ana ta cin alwashi, Allah ya kai mu kaza, Allah ya kaza. Wannan fa mutuwa fa za a yi ba. An yi a can an ga mutum 170 da wani abu sun mutu, an yi a can an ga mutum 100 kaza sun mutu, an yi a can. Amma gobe da wata tankan man za ta sake fashewa, wallahi sai ka ga wasu sun tafi da bokitai ba ruwansu. To wannan fa mutuwa za a yi, amma mutane sai sun ji. Zaɓe ya zo a ce maka za a fito da kuɗi, har ma kana malamin addini ka tsaya ma kanka ɓata lokaci. Baka ma fahimci zuwa 'yan Najeriya ba in haka ne. Ita ce ƙasar da fa jami'an tsaro aka zo zanga-zanga lokacin da aka yi zanga-zangan nan, ana ɗaga sunayen su Turji, ana musu helin ake cewa ko? Ana gwarzanta su a gaban fa jami'an tsaro. Kuma sannan gobe ku sake dawowa kuma ku zagi jami'an tsaron, kuma ku ce mutanen banza ne sun ƙin abin da ya kamata. Ita ce ƙasar da fa Mutanen Bello Turji suka fito da sunan wasa suka ce bari duk sun ga ƙoƙarin da 'yan Najeriya suka yi kan zanga-zanga, duk mai son kuɗi ya ajiye a kan number shi. Eh, dan Allah mutane sun ajiye nan account number. Da rantsi da Allah sai da na sa wani ya gwada dan a gane cewa account ɗin number gaske aka sa. Wallahi daga number na 1 zuwa na 10 sai da aka gwada aka tabbatar da cewa billahi allazi account number na gaske mutane suka sa. Sai ya sa ya yi alamar sa kuɗi zai yi abin nan ya ga lalle wannan account ɗin na gaske ne, in fa ya saka kuɗi tafiya dai sannan ya dawo. To irin wannan ƙasar wai haka zauna kana ɓata ma kanka lokaci, wai Allah ya kai mu kaza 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 kaza. Allah ya kai mu zaka gani. Wallahi zaka gani. Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa fasbir, ka yi haƙuri, kama sabar ulil azmi minar rusuli, kaman yadda man annabawa ma'abuta ƙarfin himma suka yi haƙuri. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa wa habna lahu ishaqa, mun bashi da ishaqa, wa Yaquba da Yaquba, kullan hadaina, ila qawlihi, har zuwa faɗin Allah fa bihudahu muqtadi, da ka kai koyi da shiryar su. Fa wasafahum, Allah ya siffanta wa'annan annabawan bi awsafin jamma, da siffofi da yawa, min salahi, na nagarta, wal huda, da shirya, wal istiba'i, da zabi, wal hukum, da hukunci, wan nubuwati, da annabta. Wa qala, Allah ya ce wa basharuhu, suka yi masa bishara, bi gulamin alim, da wani yaro wanda yake masani. Wa qala, Allah ya ce wa laqad fatanna qablahum qaum fir'auna wa ja'ahum rasulun karim, ila har zuwa faɗin Allah ta'ala aminu. Wa qala, ya ce satajiduni insha Allah min as-sabirin, ana maganar annabi Isma'il kenan ko. Wa qala fi Isma'il, wasu sun ce a wancan siyakin annabi Ishaq ne, akwai saɓani tsakanin malamai. Innahu kana sadiqal wa'di, cewa annabi Isma'il yana da gaskiyar alƙawari, wa kana rasulan nabiyya ko. Wannan dalilin yasa wa qala fi al-ayatayn, wa qala fi Musa innahu kana mukhlasan. Wa yake karantawa da mukhlasan? Hafsu ne ko Warshu? Hafsu yake karanta mukhlasan, Warshu sai ya karanta me? Mukhlisan. Innahu kana me? Mukhlisan. Kun san yan ƙalaƙato suna nan suna cewa wai annabi ai bai da wani littafi sai Qur'ani, sai ka ji mutum yana cewa wai ai ba a rubuta wai Muwadda. Ba su san cewa al-Imam Ibn Shihab bin Zuhri ya fara rubuta littafi ba tun kafin al-Imam Maliku. Sannan shi rubuta littafi buƙata ce ta taso, da ilimi a haddace yake. To in sun kawo maka wannan shubuhar ka tambaye su da suke cewa kafin a haifi Maliku ya rubuta littafinsa na hadisi na Muwadda, da me ake yin addini? Dama ilimin da Maliku ya rubuta dama akwai shi a haddace a ƙirji. An gane shi, an fahimta shi. Malikun ina ya samo shi? Dama abu ne akwai a rubuce sai ya zo ya dawwana. To yanzu al'imamu Hafsu an haife shi hijira na da shekara 90, ya rasu 180. Al'imamu Maliku an haife shi hijira na da shekara 93, ya rasu 179. Tsakanin al'imamu Hafsu da al'imamu Maliku shekara nawa? Shekara 3. Al'imamu Hafsu ya girma al'imamu Maliku da shekara nawa? Shekara 3. Al'imamu Warshu shine Usman bin Sa'id, an haife shi hijira na da shekara 110, ya rasu 197. Yanzu al'imamu Maliku ya girma al'imamu Warshu da shekara nawa? Wannan 93, wannan 110. Ya ki girma da shekara nawa? To tambaye su, ai sun yadda akwai Warshu akwai Hafsu ko? To kafin a haifi Warshu, a haifuwa Hafsu, ragowar musulmi da wace ƙira'a suke karatu? Ko kuwa duk amsar da suka baka ita ce amsa akan Bukhari da Muslim da Muwadda. In dai dama abin da Warshu aka jingina zuwa gare shi da Hafsu ba sai da suka zo duniya ba ne suka samar da shi, dama samamme ne. To shine amsa cewa Abin duk da kaga Bukhari ya dawwana ko Maliku ko waye, dama akwai shi, ba sai da suka zo duniya bane aka kirkiri abin aka yi mai. Shi annabi da wace kira yayi karatu a ciki? Da Warshin ku Hafsun? Kafin Warshin ya zo duniya a haife shi ko Hafsun, da wace kira annabi yake karatu? Tunda wannan ita ce hujjar su, ko kuwa? To shine kaga ya karanta cewa innahu kana mukhlasan. Da haka in mun ɗauki mukhlasan, za mu ga ismu maf'ul ne daga akhlasa yukhlisu mukhlis. Shi al-imamu Warshi shi yake karantawa da ismul fa'il. Da haka in innahu kana mukhlisan ne, to shi Annabi Musa yana da ikhlasi, ma'ana duk aikin da yake yi babu rabon wani, tunda kalman ikhlasi dama tun daga ma'anarta ta luga ta ɗauki ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine keɓance abu, kamar yadda Allah ya ce falamma stai'asu minhu khalasu najiya. Sannan ma'ana ta biyu shine tsantsar abu, min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina. To shi Annabi Musa mukhlisan akan kin kanshi, aikin da zai ya duk aikinsa ya keɓanta ga Allah ne kaɗai, sannan tsantsan aikin bai da alaƙa da kowa sai Allah kawai. Ɗaya kenan. To wannan dalilin sai ya sa lokacin da ya zama mukhlisan, sai shi kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya zamanto mukhlasan, ya tsarkake Annabi Musa ɗin. Ikhlasin ne yasa kuka ga daga yi mai tambaya yana karatu, aka ce yanzu a duniya akwai wanda ya fi ka karatu? Maimakon Annabi Musa ya ce Allahu a'lam, sai ya ce babu. Wannan kalmar da ya faɗa kaɗai a kanta ne Allah iman ladabin cewa sai ya tafi wajen wani ya koyo karatu. Kuma wanda aka tura shi wajen shi, ittifaƙi da malaman duniya cewa Annabi Musa ya fi shi daraja. Domin maganan ilimi ta kai ƙarshe a ce kana magana da Allah babu wani a tsakiya. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce wa kallama Allah Musa, kaga ƙarshe kenan ko? Amma aka ce ya tashi ya tafi wajen wani neman karatu wanda bai kai darajar shi Annabi Musa ɗin ba, saboda innahu kana mukhlisan ne, kuma ya tashi ya tafi. In yanzu ne mutanenmu ya za'i? Eh, ai kaga za yi tirka tirka. Ikhlasin ne yasa aka ce ga annabta an naɗa shi, ya ce Allah Haruna akhi, Allah ga ɗan uwana Annabi Haruna, huwa afsahu minni lisanan. Allah in dai wajen magana ne ya mafi ni fasaha, Allah ka aike ni tare da shi. Matsayin ƙarshe da Allah ke wa ɗan adam a duniya shine Allah ya ce kai annabi ne, ya gama ƙure maka matsayi. Amma aka ce mara ga annabta, amma yana gayyatowa yana ce Allah ga ɗan uwana Annabi Haruna, Allah ya ma fi ni fasaha wajen magana, ka aike ni tare da shi. Wa fi Sulaimana, Allah ya faɗa cikin Annabi Sulaimanu ya ce ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa, innahu awwab, shi Annabi Sulaimanu yana yawan komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa qala, ya ce wadhkur ibadana, ka ambaci bayanmu Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar. Da haka Ishaq da Yaqub ma'abuta ƙarfi da tunani, ila al-akhyar, har zuwa faɗin Allah cewa wa'annan zaɓaɓɓu ne. Wa fi Dawud, Allah ya faɗa cikin lamarin Annabi Dawud da cewa ni'mal abdu innahu awwab. Kaga ya ce wa ɗan ni'mal abdu innahu awwab, uban ma aka ce ni'mal abdu innahu awwab, kuma duka cikin surat. Thumma qala, sannan ya ce wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafi mulkin sa, wa atinahu al-hikmata, mun bashi annabta, wa fasl al-khitab, da kuma bayani daki daki. Wa qala an Yusuf, ya faɗa akan Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi, yace ka sanya ni akan taskokin ƙasa, inni hafizun, ni mai kiyayewa ne, sannan alimun, ina da kuma ilimi akan abin da aka sa ni ainihin wato a kansa. Da haka Annabi Yusuf yana cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah Maɗaukakin sarki ya taskance ƙissarsu a cikin sura guda ɗaya, ba kaman yadda galibi yake zuwa ba a cikin surori da yawa. Da haka za mu ga cewa a cikin Suratul An'am ne Allah ya fara ishara wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina Wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyub wa Yusuf wa Musa. Kaga aka ambaci ainihin wato Yusuf a cikin waccan ainihin wato aya. Da haka yana daga cikin annabawan Allah subhanahu wata'ala da Allah ya ambaci sunansa so 27 cikin Alƙur'ani. Inda ya fara shine nan Suratul An'ami, inda ya kai ƙarshe shine wala qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lam yab'ath Allahu min ba'dihi ainihin wato rasula. To da haka za mu ga cewa ita ma kissar Annabi Yusuf cike take da ababen da yake na ibara da lura da yadda Allah subhanahu wata'ala zai iya jarraba ka a farkon rayuwa da matsaloli, daga baya in ka yi haƙuri ya ɗaga darajarka, sanda kuma ka samu dama kar ka zo ka ce a'a kai duk wanda ya ma kankara billahi allazi sai ka manna itace. Kaga babu ma bai misli ko maimakon in ma ramuwar za ka yi wanda ya maka kankara kai ma kamar nawa, sai ka ce a'a kai na itace za ka mai. To ai kaga ai Bahaushe kenan, kaga ai zalunci yayi mai ya ainihin wato shiga ciki. Sannan tana ɗauke da saƙon cewa duk yadda wani zai yi ƙoƙarin tsayawa a gabanka don kakka kai zuwa ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara maka, za dai ka ci karo da matsaloli ne. Balma hasali wani lokaci matsalolin su suke kora ka zuwa ga abin da Allah ya tsara sai ka kai ɗin. Ba don matsalolin ba da ba za ka kai ba, ko kuwa? Eh? Ka zo kana karantawa a makaranta, wani yana bakin ciki, ya zo ya maka kulle-kulle ba haƙƙi an tare, ka daina karantawa, ka yi gaba, eh, ka je can ya sa an tare. To wannan tare wanda ya sa aka yi nan, ya sa a tare can, aka tare can, gobe jibi sai ji ka NNPC kana aiki, wanda da bai sa an tare islamiyya ba, eh, ko kuwa? Na gani da bai sa an tare islamiyya ba an kulla maka wannan, da ba za ka tashi ka yi buga ka haura can ka haura can haka tafi can ba wallahi, ko kuwa? Shi yasa ko ka gani, shi yasa ai kaga Annabi Yusuf a karan farko yana yin mafarki cewa inni ra'aytu ahada ashara kawkabar, na ga taurari guda 11, wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin, da rana da wata suna mun sujjada. Yana ba da wannan labarin, kaga baban ya kira shi gefe, ya ce masa ya bunayya la taqassus ru'yaka ala ikhwatika, kakka ba ƴan uwanka labari, fa yakidu laka kaida, sai su kulla maka makirshi. Inna shaytana, saboda shi shaydan da kake gani da haka lil insani aduwwun mubin, sai ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka, haka Allah ya zaɓe ka. Sannan wa yu'allimuka min ta'wilil ahadi. Kaga matakin farko ƴan uwan mai suka fare mitin suka fare, eh, sha idh qalu li Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatu. Da haka mutum da muna ganin inna abana da fi da kawai aka zo aka ce kawai abin da za a kashe shi, shine tunanin farko da aka fare. Sai da wani babba ya ba da shawara ya ce a shi yana ganin bai kamata a kashe shi ba, a dai ɗauke shi a je a wulla shi rijiya. Kuma haka aka yi, aka zo aka lallaɓi baban ya ba da shi, aka je aka wulla shi rijiya, aka yi gaba. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Da haka Allah yake cewa falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, da suka jefa shi cikin duhun rijiya, Allah ya ce wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hada. Muka mai wahayi, kaga tun yana ƙaramin yaro, cewa wallahi zaka ba su labarin wannan abu, amma hum la yashurun. Lokacin su ba su san me zai faru ba, shi yasa suka yi maka haka. Kuma haka aka yi, aka zo suka kawo complaint na ƙarya, aka gama, aka yi waye, wanda suka zo matafiya suka tsince shi a matsayin bawa, sannan kuma aka je aka siyar da shi da kuɗi ƙasƙantattu, wa sharauhu bi samanin baksan darahima ma'adudatin wa kanu fihi min zahidin. Haka aka yi. Wannan bala'in shi ya zaye tashi a matsayin mai, a matsayin bawa. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limar'atihi akrimi masawahu, asa aka ce a girmama masaukinsa. Ya taso a matsayin bawa. Lokacin da ya zama matashi sai fara fuskantar matsalar matar gida kuma, tunda mutum ne da Annabi ya faɗa da ya je mi'raji ya gan shi shi kaɗai an ba shi rabin kyan mutanen duniya. Eh, alga ta malam, amma ka cire babban mai gida a ciki, bai ciki.
Eh, wane shi? Sallallahu alaihi wasallama. Ne? Da ya taso cikin gidanta, Allah kuma ya jarrabe ta da shi. Eh? Wannan jarrabawar da aka samu ta yanki cewa ta kowane hali tana so sai ta kulla alaka da shi mara kyau. Da haka Allah ya ce wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Kaga wacce yake gidanta ita ta neme shi da kanta, wa gallaqatil abwa. Ka san gida irin na masu mulki. Eh? Tun daga bakin gate kafin ka shiga, kai ba ma gate ba, daga layin gidan in ba a buƙatar kama ko layin baka isa ka shiga ba. Eh? To a inda take ma ba ƙofa ɗaya ba, kofofi sai da ta gama kimtsa dan ka gane duk abin da za ta yi tana da incin yi, ba wanda zai kai zuwa gare ta ba wanda take bukatan ya zo ba. Ta ce haitalak gare ka leka je. To qala ma'adallah innahu rabbi ahsana maswa innahu la yuflihu balun. Da haka Allah ya ce wala qad hammat bihi, ta riga ita ta yi yanki cewa sai ya afka mata, sai ta afka mai. Da haka shi Annabi Yusuf wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. To sai kayi taqdiman laula an ra'a burhana rabbi, ba dan da ya ga hujja daga wajen Allah ba la hamma biha. Dan haka sai zamanto al-aslu shine ko hamman ma bai ba. Ita ce ta yi, saboda abin da zai biyo na siyaki da Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a, haka muka karkatar da alfasha da mummunan abu. Kaga Allah ne ya ce mun karkatar ko, wanda ya nuna cewa asalan shi ko hammun ma bai ba, saboda na farko innahu min ibadina al-mukhlasin, saboda yana daga cikin bayinmu wayanda suke tsarkakakku. To kuma dama ai istisna'in da shaydan yayi ko a gaban Allah cewa illa ibadaka minhumul mukhlasina, to wannan tsarkakewar da Allah ya mai yasa ba yadda za a yi Allah ya bashi ya fada irin wannan tarkon da aka mai. Da aka yi tsere wajen ƙofa, wastabaq albaba, aka samu mai gida ƙofar gida, wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyida haladal ta, an samu mai gidan a ƙofar gida. Kawai makirci na mata, tana zuwa ta ce qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'a. To ranka ya daɗe, me sakamakon mutumin da ya nufi iyalinka da mummunan abu? Bayan ta faɗa kuma ta faɗa hukuncin, ce ta ce illa an yusjana, ai a kai shi kurkuku kai ko a masa azaba mai raɗaɗi. Da ya ce wallahi hiya rawadatni an nafsi, ita ta neme ni da kanta, ba ni ba ne. Allah ya ce wa shahida shahidun min ahliha. Nan ne ake cewa wani jariri ko? To ba gaskiya ba ne. Hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad akan wannan kadiyar bai inganta ba. Saboda haka wani mutum daga cikin mutanenta, danginta da ya halatto sanda rigimar ta faru, shine wa shahida shahidun min ahliha. Da ya ba da shaida sai ce to yadda za ku yi ku gane mai gaskiya a ciki, in kana qamisuhu, in kun ga rigar Annabi Yusuf qudda min qublin, ta yage ta gaba, to fa sadaqat wa huwa min al-kadhib. Da gaske abin da ta faɗa haka ne, shi kuma ƙarya yake, alama ne na cewa shi ya kai mata farmaki, tana ƙoƙarin kare kanta. Amma wa in kana qamisuhu qudda min duburin, in kun ga rigar ta yage ta baya, to fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin, alama ne na cewa shi aka biyo yana ƙoƙarin ya ƙwace karce. Falamma ra'a qamisahu qudda min dubrin, ai mai gidan na duba sai ya ga rigar Annabi Yusuf ta yage ta baya. Qala, sai ya ce innahu min kaidikunna, wannan yana cikin makircin ku, inna kaidakunna, makircin ku babba ne. To yanzu wasu na ɗauko wannan ayar da waccan ayar sai su ce makircin mata ya fi makircin wa shaidan, saboda Allah ya ce inna kaida shaitana kana me, su kuma mata inna kaida kunna me azim. Mu dawo da kaidin da haka ne, eh, da kaidin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka shirya mai, da kaidin da wannan matar ta shirya mai, wani kaidi ne yafi girma? Na ƴan uwan shi. Tunda kaga su shirya mai suka yi su mai su kashe shi. Wani ya kawo shawara, aka je aka jefa gaba ɗaya kwata-kwata ba sa mai, ba sa buƙatar rayuwar shi a doron ƙasa, a matsar da shi. To tunda yanzu an fahimci cewa kaidin ‘yan uwan ya fi kaidin wa.
Macen girma ko? To menene ma'anan cewa inna kaida kunna azim? Shine san da take wa Annabi Yusuf yana da girman da komai tana iya yi. Amma ba wai ana nufin cewa waccan ayar kuma abin da take nufi da inna kaida shaitan, idan an hada da makircin da shaitan yake kullawa da dabarar da shi Allah ke kullawa, to ta shaitan tana da rauni. An fahimta ai? Ba wai ana nufin cewa wai makircin mata ya fuwa ba, ba shi ake nufi ba. Tunda Allah ya ce innahum yakiduna me wa akidu me, kedan Allah subhanahu wata'ala shi ma yana kulla irin nashi makircin, ko shedan yana kulla irin nashi wa. Shi yasa Allah sai ya ce to inna kaida shaytani kana da'ifa. Idan Allah ya kulla abu, shedan ya kulla, to in aka kalli kullin da Allah ya da na shedan, na shedan yana da rauni. Saboda haka wannan ayar ba ta da alaka da waccan. Wallantana wani zai ce maka to ai gashi ma ka duba ka gani, a'a ba haka ba ne. Saboda haka kisar Annabi Yusuf haka take cike da abubuwa. Yazo ya ce aka samu wannan matsalar, mai gidan ya ce to Yusuf a'a da an hada wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in, ki nemi gafara kaza kaza kaza. Aka zo aka yi wa'annan abubuwan. Daga ƙarshe kaga ta aika mata, aka zo aka ajiye abinci, ya ce ta ce fito ɗan gitta, ya fito ya gitta, ganin shi kawai suka yi. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qattana aydiyahunna, da suka gan shi suka girmama shi, suka dinga zartar hannunsu da wuka, ba su ma sani ba.
Malam, na akwai wani gariya.
Eh.
Wai shine ma.
Rabu da su, ƙarya ba gaskiya ba ne, karatun turmi ne. Ka san da ana cewa wai wannan zanen na yankan hannu wai daga wancan yankan ne, ba ka ake faɗa ba da? To ba gaskiya ba ne, saboda ai kadiyar ba duk duniya ta faru ba, iya Misra ne lokacin. Sannan matan manya ne aka tara abin ya faru da su, ba kowace mace bace ta duniya take da alaka da abu. Shi wannan zanen na hannu in dalla ala shay, in ya nuni akan wani abu, to yana nuni maka akan kudura ta Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ya ce ayi hasabul insanu allan najma'a izama. Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya. Wannan shine banana zanen hannu. Yasa nan masallacin ba masallacin ba, yanzu ana maganan akwai mutum biliyan nawa yanzu a duniya? Biliyan nawa? Tara da wani abu. To yanzu adadin mutanen da ake da su biliyan 9 da wani abu a duniya, kowane ɗan adam da ka gani yanzu wanda ke doron ƙasa, wannan zanen hannun nasa duk duniya shi kaɗai ke da irin shi, ba mai irin shi. Sannan kuma kai ɗin ma da Allah ya tashi maka na hagu daban, na dama daban. Da haka dole ka yarda cewa akwai Allah, amma maganin cewa ba haka abin yake ba. Saboda haka da aka yi wannan hadisar aka gama, ta ce to kun ga ku rana ɗaya ko gan shi gashi kun zo kuna sharɓar hannunku, amma ni na saba rayuwa da shi a gida ɗaya. Ta ce to qalat fa zalikunna alladhi lumtunni shi, shine abin da kuke ta zargi na akan shi. A lokacin a gaban su ta ce musu wala qad rawattuhu an nafsi, wallahi na neme shi da kaina, da gaske ne labarin da kuka ji, amma fasta a sama sai ya saba. Ta ce wala illam yaf'al ma amuruhu, kuma na rantse da Allah in bai aikata abin da na bashi umarni ba na ci yayi, la yasjunanna, sai na sa an kai shi kurkuku, wala yakunanna min as-sagiri, ko sai ya kasance daga cikin mutane kaskantattu. Da lokacin ne shi kuma sai ya ce to ya fi so ya tafi kurkuku. Eh, kuma Allah ya amsa addu'a ya tura shi kurkuku. Wadda kan an ɗauka cewa ba mafita, sai Allah ya ƙyale mutane ba mafita, sai a ta tafiya a haka. Ko ba haka ba ne? Yawa, in kuma ba a ɗeba tsammani ba aka koma aka ce akwai mafita, to shikenan an ci karo. Isa ce har littattafai malamai sun rubuta akan fawaid ɗin da ke cikin suratu Yusuf. Sai ga wani ya fitar da fa'ida sama da 100 wacce ke ƙarƙashin ƙisar Nabi Yusuf cikin suratu Yusuf. To kaga wa fi Musa, a cikin labarin Annabi Musa ce satajiduni insha Allahu sabiran, in Allah ya so zaka same ni mai haƙuri. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa an Shu'aib dangane da labarin annabi Shu'aib sai satajiduni insha Allahu min salihin, in Allah ya yarda zaka same ni cikin masu haƙuri. Duk da wasu malamai suna da ja cewa wancan mutumin da Annabi Musa ije isa same shi a garin Madiyana, babu inda Qur'ani nuna cewa Annabi Shu'aib ne. Saboda in ka kalli wasu siyaƙi na ayoyin Zaka samu babu ma mu'asara tsakanin Annabi Shu'aibu da annabuwa da Annabi Musa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa ma uridu an ukhalifakum, bana so in saba muku, ila ma anhaakum anhu, akan abin da nake hana ku. In uridu illa al-islah, ba abin da nake nufi sai gyara, mastata'tu, gwargwadon abin da zan iya. Wa qala, Allah ya ƙara faɗa cewa Lutan, Annabi Lutu, ka ambatan musu shi, atainahu hukuman wa ilma, man bashi hukunci da ilimi. Wa qala, Allah ya faɗa cewa annabawa da ya lissafo cikin suratul anbiya'i cewa innahum kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna tsere cikin aikin alkhairi. Wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna bauta mana inji Allah, suna tsoron abin da ke gurin mu na azaba, kuma suna ƙaunar abin da ke gurin mu nawa na rahama. Wa kanu lana khashi'in. Al-aya. Qala Sufyan, al-imam Sufyan as-Sauri yake cewa huwa al-huzn ad-da'im, shine wato abin da ke sosa zuciya na dindindin, fi ayin kathiratin, a cikin ayoyi masu yawa. Zakara fiha min khisalihim, Allah ya ambata a ciki na ɗabi'unsu, wa mahasini akhlaqihim, da kyawawan ɗabi'unsu, addallati, wacce take nuni ala kamalihim, akan cikarsu. Waja'a min dalika fil ahadith kathiratun ko kathirun, ya zo a cikin wannan hadisai masu yawa, ka qaulihi, kamar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa innamal karimu, kawai alkarimu, ibnul karim ibnul karim ibnul karim, shine Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, nabiyun ko Ibnu nabiyin Ibnu nabiyin Ibnu nabiyin. Ma'ana Yusuf dan annabuwa Yaqub, annabi Yaqub dan annabuwa Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. To shi yasa kaga ya ce wattaba'tu millata aba'i, ni na ba tafarkin wa iyayena, su ne Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay'in. Wannan tsarin mu kan baiwa mai shirka da Allah. To in ba irin wannan silsilar kake da shi ba, baiwa ana maganan addini kace ai ko abin da iyaye kuka samu suna yi, a wannan hujjar banza ce. Wa fi hadisi Anas, ya zo cikin hadisin Anas, wa kadhalika al-anbiya, haka nan annabawa, tanamu a'yunuhum, idanunsu tana bacci, wala tanamu qulubuhum, zukatansu ba sa yin bacci. Wannan ne yasa kaga Annabi Ibrahim da ya kwanta ya mafarki ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur, saboda abin da suka gani a cikin bacci daidai yake da abin da suka yi mai. Kai yanzu zai yiwu ka tashi da safe ka ga babanka da wata zabgegiyar wuka ya ce ya bunayya na yi mafarki. Ka san duk yadda babanka yake da kusanci da Allah, wallahi tallahi zaka ce to kore baba ya dan yi gamo da wani abu ne. Mafi ƙarancin abin da zaka yi shine ka duba osin shi, in Allah ya baka sa'a ka fita ta ciki kai gaba. Amma Allah ba za ka yi da kai kana ganin shi ta sauye ya wuka da safe ya ce yayi mafarki an ce ya zabba haka, ya kake ganin za a yi ne ɗana? Eh, kaga ba zai yi ba. To su suna da wannan. Wa ruya, an ruwaito anna Sulaiman, Annabi Sulaiman, kana ma'a ma utiya min al-mulki, tare da abin da aka bashi na mulki, la yarfa'u basarahu, bai daga idansa, ila sama'i, zuwa ga sama, ta khashu'an wa tawadu'an lillahi, saboda khushu'i da kankan da kai zuwa ga Allah. Wa kana yut'imu nasa, yakan ciyar da mutane laza'id al-at'imati, abanci masu daɗi, wa ya'kulu khubz ash-sha'ir, yana cin khubz na sha'ir. Wa uhiya ilaihi, an yi wahayi zuwa gare shi, ya ra'asal abidina, ya kai kololuwar masu bauta, wabnu mahajjati zahidina, sannan dan tafarki na masu gudun duniya. Wa kanatil ajuzu, tsohuwa ta kasance ta'tariduhu, takan bujuro masa, huwa alar rihi fi junudihi, yana kan iska akan rundunarsa, fa ya'muru riha, sai ya umarci iska, fa taqifu fa yanzuru fi hajatiha wa yamdi. Kaga tunda dama shi abun hawa iska ake hawa. Wa li Sulaiman riha guduha mi wa rawahu shahr. Alga ta malam, a ce za a yi tafiya kawai sai a ɗibo shimfiɗu da tabarmu, kawai sai a ɗora kan iska, sai a ce mata bismillah. Ya kusan har duniya ta tashi, bature ƙarya yake, ba zai taɓa abin hawa mai gudu kamar iska ba, ko zai yi? Eh, to in yana tafiya kan iska, in ya ga tsohuwa sai ya ce a tsaya ya ji meye bukatunta.
Ai za ka gane haka daga kissar da Allah ya bayar. Tururuwa ce fa ta yi magana, ta ce: "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu." Daga yin wannan maganar da tazaran yana da nisa, Allah ya ɗauko maganan ya sa a kunnen shi. Fatabassama dahikan min qawliha, da yayi dariya ya murmushi saboda maganar da ta faɗa cewa: "Ya rabbi auzi'ini, Allah ka karfafe ni, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Kaga yana jin cewa wannan mai a ba alfahari ya ce ni ne mai takalmin ƙarfi. Eh, duk wanda muka taki ya taku. In muka ce ka ɗago za ka ɗago, in mun ce ba haka yi ma. Cewa: "Ya rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati", Allah in gode maka akan ni'imar da kai gare ni, wa an a'mala salihan an amta alayya wa ala walidayya, ga iyayena, sannan wa an a'mala salihan tardahu, in aikata aiki na kware wanda zaka yadda da shi, sannan wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, Allah ka shigar da ni cikin rahamarka a cikin bayinka na kirki. Abin da yake nan ko. Wa qila li Yusuf, an ce wa Annabi Yusuf: "Malaka taju'u wa anta ala khaza'in al-ardi?" Me yasa kake zama da yunwa wani lokaci bayan kana kan taska? Qala, sai ce: "Akhafu an ashba'a fa ansa al-ja'i'a." Ina zama da yunwa ne dan in ji yadda talakawa suke ji, saboda kada in manta da halin da suke ciki. A yana cikin dalilin da yasa Allah ya ce kowa sai ya azumi, ko kuwa? Kai kana ganin yanzu in ba dan da aka ce azumi yana cikin shika-shikan musulunci guda biyar ba, ai akwai waɗanda har su zo duniya su tafi ba za su taɓa jin yunwa ba, ba su da alaƙa da ita. Eh, amma sai Allah ya ce kowa sai yayi. Duk kuɗinka, duk isarka, duk mulkinka, wallahi ko ka yi ko saboda shin an je lahira Allah ya saka wuta, ko kuwa? Shi yasa aka amfani da kutiba alaikumus siyam, saboda dan an san abin dama yana da wahala ne. Ka saba ɗiba girki, eh, wata rana ka tuna nan muka baro mun gadi muka zo Sokoto, ranan an yi wata irin rana malam. Ɗaya daga cikin uwa muna tare da shi aka sha ruwa ya kwanta ya ce wallahi in ba Allah ba bai ga wanda ya sa. To azumi a Sokoto da wasu gurare, ina nan nan ina nan nan aba malam, ai malam Sha'aibu, ai malam Sha'aibu, ha ta bakin kala rawi ya ce abin da muka gani akan karatun nan kada Allah maimaita mana. Wallahi sai ka je za ka gane. To duk da haka fa za ku ga cewa zafin ranar da wasu gurare a nan ake fama da shi. Yanzu a ƙasashen duniya fa akwai ƙasashen da cikin awa 24 suna azumi wajen awa 19 ne, bai wuce awa 3 ba. A ciki za a yi sallar magariba, a ciki za a yi sallar tarawih, a ciki za a yi buɗe baki, a ciki za a sake yin sahur a awa 3. Gari ya sake wayewa an sake ɗora azumi. Eh?
Kaga mutanen Najeriya ce ta dole ne.
In Najeriya. To sai Allah ya sa cewa sai an yi, ba dan komai ba, yana daga cikin hikimar fa, saboda a tunatar da duk wani wanda yake da wadata, sanda za a ce maka mutane suna cikin yanayi na yunwa, ka tuna irin yunwar da kai kake fama da ita ta lokacin azumi daga safe zuwa dare. Tuya kuma idan an zo an ce maka mutum ya kwana ɗaya ko biyu bai ci abinci ba, wanda kuma yunwar azumi ma tana da sauƙi saboda ta ibada ce, eh, ballantana yunwar da ba ta azumi ba. Da haka ya zamanto a warawa Abu Hurairata radiyallahu anhu, an ruwaito al-Imam Abu Huraira ya ce khuffifa ala Dawud al-Qur'an, an sauƙaƙa wa annabi Dawud abin da yake karantawa na at-Taura. Nan al-Qur'ani da ma'anan at-Taura, saboda kowa ya san wa ataina Dawud zabura ko. To wannan sai ya zamanto al-Qur'ani ma'anarsa ce ta luga dama, tunda ai daga cikin ma'anarsa shine al-Qur'an da ma'anan al-maqru, abin da ake karantawa. Fa kana ya'muru, ya kasance yana umarni bi dabbatihi, dabbarsa, wa tusraju, sai a daura mata sirji, wa yaqra'u al-Qur'ana, sai ya karanta at-Taura, tunda yana a zabura kai, tunda yana daga cikin waɗanda yake da murya mai daɗi wajen karanta zabura. Qabla an tusraja, gabanin a ɗaura mata sirri. Wala ya akulu, baya ci, illa min amali yadihi, sai daga aikin hannunsa.
Qala ta'ala, Allah ya ce wa alanna lahu alhadid, mun tausasa masa bakin ƙarfi. Yanzu ba akwai masanantu a duniya da ake yi ba dan sarrafa ƙarfi? To da Annabi Dawud da zai dawo duniya, duk waɗannan masana'antun na ƙarfe bai buƙatar su, da hannu. Tunda Allah ya ce wa alanna lahu alhadid, yadda yake so ya sarrafa ƙarfe haka ne, bai buƙatar kowane industry a duniya don sarrafa ƙarfe. Ka je ka gani yadda ake. Sannan ka ce me?
Sai wani yake barbar shi har aske shi ma sai yayi.
Ha? Tunda Allah ne, tunda mai abin nan ya ce ya hore, a shi ke da shi ke cewa abu zamo ya zamo. Shi yasa abin da kake ganin yana da matsala sai ya mayar da shi bai da matsala, wanda kake ganin bai da matsala mayar da shi yana da matsala. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ke yin wannan. An gani? Da haka a ni'mal sabigatin, da haka ka aikata sulki, wa qaddir fi sarri, sannan kuma kowanne ka sa masa kusar da ta dace da kowane rami lokacin da kake yin silkin. Wa kana sa'ala rabbahu, ya roƙi ubangijinsa an yarzuqahu amalan, ya azurta shi da aiki biyadihi, da hannunsa, yu'inuhu an baitul mali, wanda zai taimake shi wajen a baitul mali. Wa kana sallallahu alaihi wa qala, annabi ya ce ahabbu salati ila Allah, sallar da Allah ya fi so shine salatu Dawud. A ba zai gama ba idan tsaya nan, shine sallar wa habbu siyami ila Allah siyamu Dawud, azumin da Allah ya fi so shine siyamu me? Wa kana yanamu nisfal layli, yakan yi bacci nisfal layli, wa yaqumu sulusahu, sannan ya tashi ya ibada sulusun dare, wa yanamu sulusahu, ko ya bacci ɗaya bisa shidan dare, wa yasumu yawman, ya azumi yau, wa yuftir yawman, sannan ya ci yau. Kenan kaga duk kowane wata yana yin azumi guda nawa? Guda 15. Wa kana yalbasu suf, yakan sanya tufafi na kayan dabba, wa yaftarishu sha'ara, sannan yakan ainihin wato shimfiɗa abin da ya shafi buzu, wa ya akul khubz ash-sha'ir, yakan ci khubz na sha'ir bil milhi, da toka da gishiri, war Ramadi, da toka, wa yamziri sharabahu, yakan cakuɗa abin shansa biddumu da hawaye lokacin da yake sha. Walam yura, ba a taɓa ganin annabi da usul ya Dawuda ba dahikan, yana mai dariya ba alal khati'ati. Da wannan wajen malamai suna fassara sai su ce al khati'a ba za ka ɗauki ma'anarsa ta Ƙur'ani ka bashi ba, tunda in ka ɗauki kalmar khati'a yana nufin babban laifi, kuma laifin da yana iya kai mutum zuwa game zuwa wuta, kaman bala man kasabat bihi, man kasabat sayyi'atan fa ahatat bihi khati'atuhu. Kaga nan khati'a shine babban laifi. To yadda malamai suke fassara nan sai su ce walam yura dahikan ba'ala al-khati'ati shine ba'da tarkil aula. Mai tarkil aula shine mutanen da suka zo gurin shi da kes. Kaga san da ya saurari ɗaya, ya kamata yayi me? Ya saurari ɗaya. To da bai saurari ɗayan ba, ai bai riga ya kai ga yin hukunci ba, tunda ai shiga bayani kawai ya ce qala laqad balamaka bi su'ali na ajatika ila ni aji. Ƙarshe Allah ya ce wa banna Dawudu annama fatannahu, to fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an. Da haka sai suke fassara suke cewa tarkul aula, hakan da yayi ba laifi ba ne a wajen Allah subhanahu wata'ala, amma da bai hakan ba da yafi. Wala shakhisan bi basarihi ila samai, bai daga idansa yana kallon sama, haya'an min rabbih, saboda jin kunya. Walam yazal bakiyan hayatahu kullahu. To kuma dama mun faɗa mun ce kuka yana daga cikin abin da ke sa idan mutum ya gyaru in yana da alaka da ganin girman Allah. Da haka abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.